لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis, 22 ga watan Ramadan. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratu Safat. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta. Allah ka sa abin da muke karantawa ya zama hanyar tsira gare mu duniya da lahira. Ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Wannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani tattaunawa tsakanin mabiya da waɗanda aka bi akan bata. Bayan an kora su zuwa ga, bayan an tara su wuri guda, kamar yadda farkon ayan ne, farkon ayoyin suka nuna. Bayan an tara su, Allah ya ba da umarni an tara su, ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun. In an tara su da abin da suke bauta ma, sai Allah ya ce wa mala'iku, "Fahaduhum ila siratil jahim," ko shiryar da su, ma'ana ku nuna musu hanyar zuwa wuta. Idan sun kama tafiya, wa kifuhum, sai a ce to ku tsare su, innahum mas'ulun, lallai su ababen tambaya ne. To daga nan sai su kama tattaunawa tsakanin waɗanda aka bi da waɗanda suka bi su akan bata. Idan tattaunawar su ta kai matsayin da har suna ce musu, "Fa aghwaynakum inna kunna," tabbas mu ne muka halakar da ku, ko shakka babu, amma dama kuma din ai halakakku ne, amma dai ba da ƙarfin tsiya muka yi amfani da ku, kiran ku kawai muka yi, kuka ansa kira, kuma su kiran su ɗaya, saboda dama can zukatan ku ba ta da kyau. Allah madaukakin sarki ya ce, to kaga, fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun. A wannan rana lalle su sun yi tarayya a cikin azaba, kamar yadda suka yi tarayya a cikin me? Bata. Shine Ubangiji yake faɗa a cikin Suratul Baqara, yake cewa, "Iz tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at, wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna." Sai ce me? Kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Allah ce yayin da waɗanda aka bi za su barranta, za su yi fito na fito da waɗanda suka bi su akan bata. Wa ra'awul azab, sun riga sun ga azaba ƙarara, wa taqatta'at bihim al-asbab. Duk wata hanya da aka ce musu za a tsallakar da su a kai su zuwa ga rahama ta yanke. Duk wata hanya da suke ganin cewa za su iya bi, to babu ita, ta yanke. Wa qala Mabiya su ce, "Law anna lana karratan, kaga da za a koma duniya? Kaga da za a koma duniya? Fa natabarra'a minhum, wallahi da sai mun rama. Za mu barranta da su, ba mu ne gatan, dama ai mu ne gatan su ko? Kaga da za a koma? Da mun barranta da gare su kamar tabarra'u, kamar yadda suka barranta gare mu a yau, da mun rama." Allah ce ina ba dama. Kadhalika yurihimullahu a'malahum. Kamar haka za a nuna musu ga aikin su nan, duk abin da suka aikata na biyayya da su da suka yi musu. Asara ce, ya zama asara kawai. Duk shekaru da su kwashe suna bin su, suna mutunta su, suna kimanta su, ya zama asara. Allah ya ce ba wannan ne matsalar ba ma. Wa ma hum bi kharijina, kuma su ba masu fita ba ne daga wuta. Ba su fita ba. Saboda sun riga sun ma Allah shirka. Wanda ana ita ake cewa shirku ta'a. An gane da kyau? Shi ne ka bi wani akan saba wa Allah, ka kyala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Allah ya kare mu daga son zuciya. Shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa innahum, lallai su, ai ha'ula'i, wayannan mutanen da muka karanta, bi qarinati ma ba'dahu, wato suna da alaka da ainihin wato ayoyin da suka wuce na baya. Kanu, sun kasance su waɗannan mutanen, iza qila lahum, idan aka ce musu la ilaha illallah, ku zo ku kadaita Allah da bauta, ku yadda cewa babu abin da ya cancanta da bauta sai Allah, yastakbiruna, sai su girman kai. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah." Ko? Ya ce me? Wa anna Muhammadar rasulullah. Fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. An gane da kyau? Annabi ke cewa an umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin da ya cancanta da bauta sai Allah, kuma sun yadda ni manzon Allah. Amma in sun aikata haka, to sun kuɓutar da rayukansu da dukiyoyinsu. Ina fata an gane da kyau. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga kafircin Qurayshawa ya tsananta a lokacin, sai ke ce musu, "Qulu la ilaha illallah wa tuflihu." Ku ce la ilaha illallah kadai za ku rabauta. Abin da yake musu kenan. Ku ce la ilaha illallah ku rabauta. Sai suka ce mishi, kai, aj'al al-alihata ilahan wahida. Aj'ala al-alihata ilahan wahida. Inna hadha la shay'un ujab. Allahu akbar. Abin da ya gaya musu kenan, ku ce la ilaha illallah. Da yake sun san ma'anar kalmar, sun san abin da take karantarwa, da yaran su ne. Sai suka ce mishi, yanzu kana so a mai da abin bauta ya zama ƙwaya ɗaya? Wannan shi ne manufanka? Kai, inna hadha la shay'un ujab. Amma ba akwai abin ban mamaki. Yanzu duka allolin nan a ƙyale su, duk gumakan nan a ƙyale su, a zo a bauta ma ƙwaya ɗaya. Ka inna hadha la shay'un ujab. Amma ba akwai abin ban mamaki. Da haka wa qala al mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Al mala'u, shugabanni a cikin su, za su riƙa suna cewa, to, ku yi haƙuri akan bautan gumakan ku, ku shiga. Ku yi haƙuri, ku ci gaba yi. Ku yi haƙuri, ku ci gaba da bi, kar ku biye mishi. Wasbiru ala alihatikum. Ku yi haƙuri akan gumakan. Inna hadha la shay'un yurad. Wannan da duk yadda aka yi, akwai wani abin da ake nufi. Akwai wata manufa da ya zo da shi. Amma ku yi haƙuri. Shi yasa a wata aya za ka suna cewa in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Allah ya ce, wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Za su ce in kada, saura kiris, saura kiris, la yudilluna an alihatina, saura kiris ya batar da mu. Kaje ma saura kiris Allah ya batar da su. Saura kiris ya batar da mu gabarin gumakanmu, laula an sabarna alaiha, ba dan mun yi haƙuri ba, ba dan mun jure ba, mun dage. Wallahi saura kiris ya batar da mu. Wai sun dage ne, wasu na ganin ƙoƙari suke, ba don ƙoƙarin su da dagewarsu ba, Da ya batar da su. Allah ya ce wa sawfa ya'lamuna. Da sannu za su sani hina yarawna azaba, lokacin da suka ga azaba, man adallu sabila. Za su san waye bata hanya. Za su san waye bar hanya. Allah ka tsare mu. Ka kare mu daga bin tafarkin bata. Amma me ya ja musu shine al-istikbar, al-istikbar, girman kai. Domin Allah ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Lalle su sun kasance idan an ce musu la ilaha illallah sai kuma su yi girman kai, ba sa karɓa.
Kafin manzala sallam ya ce su bar allolinsu su bauta ma Allah guda ɗaya shi kaɗai, suna da allolinsu na gumaka. Kafin nan in za su roƙi ruwa ko lafiya ko arziki ya suke?
An tambaye sun ce idan kana da buƙata na kusa, kana so shaf shaf, sai ka roƙi waɗannan gumakan. Amma in bukatan ba na yanzu ba ne, sai ka roƙi Allah da ke sama.
Su ma sun san da
Ƙwarai kuwa, amma dai abin mamaki shi ne duka shi a ƙyale waɗannan a riƙe wancan shi kaɗai. To in buƙata ta taso ne zai zuba.
Kenan su waɗannan mataimakan wancan ne.
Eh.
To.
Idan mun fahimta kenan sun tabbatar da cewa akwai wancan na sama.
Sun tabbatar akwai shi. Ai ba wanda ke shakka. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamuna sayaquluna Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna.
lillah.
Qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna.
Lillah.
Sun san akwai shi. Kun gane da kyau? Allah ya ce in ka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah ne, ba gumakan ba ne. Idan ka tambaye su ka ce musu limanil ardu wa man fiha, ƙasa da abin da ke cikin ta na waye, sayaquluna lillah, za su ce maka na Allah ne, ba na gumakan ba ne. Allah ya ce afala tazakkaruna, to ba za ku tunani ba? Ka tambaye su ka ce musu
Yadihi malakutu samawati.
Man rabbus samawati sab'i, wane ne ubangijin sammai bakwai? Wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Sayaquluna lillah, za su ce maka na Allah ne, ba na gumakan ba ne. Allah ce yanzu kul ka ce musu afala tattaqun, yanzu Allah da yake wannan ba za ku bi dokokin shi ba, ba za ku ji tsoron shi ba? Yace ka sake tambayan su ka ce musu man bi yadihi malakutu kulli shay'in, waye a hannunsa mallakan komai yake? Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, shi ne yake da iko akan komai, ba wanda yake da iko akan shi. Ka tambaye su wannan. Allah ce sayaquluna lillah, za su ce maka wannan iko na Allah ne, ba na gumakan ba ne. Allah ce kul ka ce musu fa anna tusharun, to ya ake karkatar da ku ga gaskiya karara, a karkatar da ku. Ina fata an gane. Amma dai almuhim abin da ke so a gane shine kawai abin da annabi ya ce musu, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Suka ce ba za su faɗa ba. Saboda shi manufan shi kawai ya mai da Allah ƙwaya ɗaya ne.
Saboda girman kan.
Kaga ba wani dogon bayani musu ba, tsaban girman kai ne. Ya za a ce duk duniya Allah ɗaya za a bauta wa, ai yayi kaɗan. Allah ka raba mu da wancan tafarkin bata. Wa yaquluna, suna cewa a inna latariku, ba karanta ba? Bismillah.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. إنكم لذائقو العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa yaquluna, suna cewa ne ma ya junansu suna tattaunawa. Mutumin nan fa ya sa mu a gaba. Wallahi ya matsa mana. A inna latariku alihatina, yanzu za mu kyale gumakanmu? Duk gumakan nan guda 360 da ke Ka'aba sai a ƙyale su? Li sha'irin majnun, saboda maganar mawaki mahaukaci. Wai annabi shine me? Sha'ir, ko shine me? Majnun. Ai li ajali qawli Muhammadin, saboda maganar annabi Muhammad. Wa huwa muttasifun fi ra'ayina bi kaunihi sha'iran. Mu kuma shine, wato shine suke siffantawa a ra'ayinmu, shine muke siffantawa da waƙa. Majnun ko mahaukaci.
Ai la natrukuha, ai ba za mu ƙyale bautan gumakanmu ba, li kalamihi, dan maganarsa. Qala ta'ala, sai Allah ce bal, ba mawaki ba ne, bal ba mahaukaci ba ne. Ai laysa bi sha'irin wala majnun wala bi majnun, shi ba mawaki ba ne, ba mahaukaci ba ne, walakin ja'a bil haqqi, sai dai shi ya zo da gaskiya ne, wa saddaqa al mursalin, kuma ya gasgata manzanni da suka gabace shi. Na fata an gane da kyau. To su kuma ka san laqad ji'nakum bil haqq, haqiqa Allah ce mun zo muku da gaskiya ne, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, mafi yawan ku ba ku san gaskiya, shine kai matsala. Allah ka tsare mu. Alja'ina bima ja'a bihi, manzanin da suka zo da irin abin da ya zo da shi, wa huwa Allah ilaha illallah, shine la ilaha illallah. Duk manzannin Allah da wannan kalmar suka zo mutanen su. Innakum, lallai ku, fi iltifatu min al-ghaiba ila al-khitab, wato a cikin wannan akwai waiwayawa, wato ainihin daga gaibu, ila al-khitab, zuwa ga abokin magana. Da ana ba da labarin abin da suke, to yanzu kuma an dawo kaman ga ku ga ku ana magana da ku. Li izhari kamalil ghadabi alaihim, dan a bayyana wato cikan fushin su, cikan fushi da ke gare su. Innakum, lallai ku, la za'iqul azabil alim, masu ɗanɗanon azaba ne mai raɗaɗi, za ku ɗanɗani azaba mai raɗaɗi. Wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, sannan ba za a saka muku da komai ba sai abin da kuka aikata. Ba za a saka muku da komai ba sai abin da kuka aikata. Illa.
إلا عباد الله المخلصين. أولئك لهم رزق معلوم. فواكه وهم مكرمون. في جنات النعيم. على سرر متقابلين. يطاف عليهم بكأس من معين. بيضاء لذة للشاربين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala da ya ce wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, ku ba za a saka muku da komai ba sai abin da kuka aikata, illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah wanda ya tsarkake su. Ai al-mu'minina su ne mu'minai. An gane da kyau? Istisna munqati, wannan istisna ne munqati, ma'ana wannan jumla ba tana hada da wancan ba ne.
Nan mukhlasin malam. Mukhlasin wanda ya tsarkake su ko wanda suka tsarkake shi?
A wanda ya tsarkake su da kanshi.
Mukhlasin.
In ka ce mukhlasi, wanda Allah ya tsarkake, mukhlasi wanda su ne suka tsarkake kansu daga shirka. An gane da kyau? Wanda Allah ya tsarkake mukhlasi, wanda kuma Allah su ne suka tsarkake kansu daga shirka, mukhlasi. An gane da kyau? Ai zakarahu, ya ambace shi ne liyatarattaba alaihi dhikru jazaihim, domin ainihin ya jero wato ainihin ambatan sakamakon su bayin Allah na gari, bi kaulihi, da faɗinsa, ula'ika lahum, su suna da, fi jannatin, a cikin aljanna, rizqun ma'lum, suna da wani arziki sananne, bukratan wa ashiya, safiya da yammaci. To kaga su can an ce ba za a saka musu da komai ba sai abin da suka aikata. Sai ce sai dai su bayin Allah na ƙwarai wanda Allah ya tsarkake su, to su za a saka musu sakamakon sama da aikin su. An gane da kyau? Shi yasa yake sai nuna maka wannan illa ibadallah, illa din istisna'i ne munqati, ba istisna'i ne muttasili ba. Da haka ba za ka haɗa shi da wancan maganan ba. Dan yanzu an gama maganan wa'incan, su sakamakon aikin su za a ba su. An gane da kyau? Su kuma mukhlasi ne ba sakamakon da za a ba su ba sakamakon aikin su ba ne, ninki.
Na'am.
Saboda ai man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da hasana ƙwaya ɗaya za a ninka mai nawa?
10.
Ta yi daidai da abin da ya aikata?
Na'am.
An gane da kyau? Saboda haka ya dai bi umarni, sakamakon bin umarni sai akwai tukuici. An ba shi lada kuma za a ninka mai wannan ladan zuwa 10. Ina fata an gane da kyau.
ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Falanajziyanna man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani allazi kanu ya'malun. Kaga sakamakon da za a ba su yafi aikin da suke. An gane da kyau? Su kuma wa'annan fajirai ne, in aka ba su sakamako ya fi aikin su muni, su kuma an zalunce su. An gane kuwa? Su sakamakon shi sa shi wa man ja'a bis sayyi'a fala yujza illa mislaha.
Wanda ya zo da mummunan aiki ba za a saka mishi da komai ba, sai dai a bashi mummuna ƙwaya ɗaya irin yadda yi. In kai mummuna ɗaya, sakamakon mummuna ɗaya.
Amma taimake shi har
Na adalci aka adalci ne. Abin da ya yi shi aka bashi. Amma shi kuma ta ɓangaren ayyuka masu kyau sai Allah ya kawo rahama, an kai ɗaya a baka 10. Ba wata Allah ya da 10 man Allah ya so yanayin ikilasin ka ita ninka ta sama da haka.
Ko goma ƙarin ninka ta. Amma wancan zunubin ƙwaya ɗaya kuma take rinjayen mutane.
Allah ya sa mu dace. Wallahi malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk wannan rahamar ta Allah, an kai aiki ƙwaya ɗaya na kirki a ninka mashi 10. Amma wannan in kai zunubi a ninka a sa ma ɗaya, wannan ɗaya ɗaya ɗin wani sai ya rinjaye duk alherin shi.
Malam, me yasa ɗayan tana da ɗayan tana da balu ne, tana da irin
Duk alherin da aikinsa. Saboda ba masu kyan da yawa. Shi ɗanci kawai ce a rayuwarsa. Ina fata an gane da kyau. Allah ka tsare mu.
Amin, amin.
Allah ka bar mu ikon yin abin da ya dace.
Amin. Ulaika.
Ulaika lahum rizqun ma'lum. To wa'annan su bayin Allah na ƙwarai din suna da rizqun ma'lum, suna da arziki wanda yake sananne. Fawakih, suna da kayan marmari. Akwai kayan ci na mai na marmari. Badalun, wato badal ne da ya ce rizqun ma'lum kenan, yanzu ya canza ya ce fawaki, suna da kayan marmari. Aw bayanul rizqi, ko kuma a'a fawaki din shi bayanin arzikin da aka yi musu ne.
Kuma ka tsallake ba. Ulaika lahum an faɗi jannatin ne?
Ko kuma kai ne ka je wani wurin ba? Eh, wa huwa ma yu'kalu talazzuzan, shine abin da ake ci dan jin daɗi. Kayan marmari wanda ake ci dan me? Dan jin daɗi. La li hifzi siha, ba wai dan tsare lafiya ba. Saboda shi kayan marmari akwai wanda ana ci ne dan ya zama rigakafi. Dan shi yana da kayan marmari yana maganin wasu cututtuka a jiki. An gane da kyau?
Ba ma da a ci daɗin ba.
Ba dan a ci a ji daɗi ba kawai. An gane? To shi na aljanna shi ana ci ne dan daɗi, ba dan me ba, ba dan kariya, dan can ba ciwo.
Magani.
Mun gane kuwa?
Bamura.
Babu. Babu.
Typhoid ko wani abu.
An gama ta a nan duniya ake. Ina fata an gane da kyau. Yanzu a nan akwai irin kayan marmarin da idan kana ci ko muran ma za ka samu sauƙi.
Gaskiya ne.
An gane da kyau? Kayan marmari ne ko me, sannan kuma rigakafi ne na kamuwa daga waɗansu cututtuka. An gane da kyau? Akwai kayan marmarin da za ka ci, in ka ci kuma shi kuma zai tace ma jini.
A nan ma.
Eh. To shi wancan na gidan aljanna shi ba za a ci don ya zama kariya ba ne, rigakafi, shi za a ci ne don daɗi. An gane da kyau? Za a ci ne don a more.
Allah kamar haka.
Li'anna ahlal janna, domin su yan aljanna mustaghnuna an hibziha, su sun wadatu da wai a ba su abin da zai kare musu lafiya. An gane da kyau? Bi kalki ajsamihim lil abad, saboda halittar jikinsu halitta ne da aka yi ta har abada, ba wata cuta kuma da za ta sake zuwa. Wa hum mukramuna, su ana girmama su, ababen girmamawa ne. Bi sawabillahi subhanahu wa ta'ala, ta yadda za su samu sakamako daga gurin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kayan marmarin, duk irin abin da kake so na kayan marmarin akwai shi a gidan aljanna. Duk irin abin da kake so na kayan marmarin akwai shi. Ka gani nama kuwa, wani nama ne fi daɗi ya fi gina jiki?
Ɗari.
Da ƴaƴan tsuntsaye, naman ƙananan dabbobi. Allah ce wa lahmi ɗairin mimma yashtahun. Naman tsuntsayen ma suna da irin wanda suke so. An gane da kyau? Naman tsuntsun ma sai ka zaɓa. An gane da kyau? Saboda haka shi a aljanna fa komai Allah ya zuba maka. Saboda haka ya jama'a, mu yi haƙuri mu nemi wannan gidan. An gane da kyau?
Wani malami ya ce akwai abin da a lahira babu a duniya, akwai su zanjabil.
Eh.
Ya ce dukkan tunan ba inda ake sayar da zanjabil a duniya.
Ƙwarai kuwa. Babu. Saboda shi wani sinadari ne da ake haɗa jus da shi na gidan aljanna. To ina gan shi?
Ƙaramin da ka saka da
Kaga ina gan shi a duniya, babu shi ai.
Allahu Akbar. Allah ka mana haka.
Amin, amin.
Kwaɗayin nan ne yake sake rabu a shi ne dama wallahi.
Eh. Zanjabil, su salsabil, duka jus ne, ina fata ga da ake haɗa ainihin giya da ita gidan aljanna.
Na taɓa ji wani ma na ce ai dole ka bar shi a suna, ba wani canji da aka yi. Sunan shi kenan mutum.
Ƙwarai kuwa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ku bayin Allah, aljannan nan akwai daɗi, akwai daɗi fa. Wallahi tallahi akwai daɗi. Labarin ta ba idan ka zo sai ka ji ka samu natsuwa. Ina fata an gane da kyau. Za ka ji walwalanka na zuciya daban ne. Kuna kallon duk wannan ƙishayyen da ake ta yi ana kau da kai, ina ce saboda neman can ɗin ne. Eh? To Allah ya mana sakamako a can mai kyau. Saboda haka kaga kenan akwai ƙara'i kenan. Lallai akwai ƙara'i.
Gaskiya ne. Tun da an daura wani duniya ba sha ba.
A wallahi tallahi. A lallai za a yi ƙara'i ƙwarai.
Allah ka mana gudunmawar shiga aljanna firdausi.
Amin.
Idan da Allah madaukakin sarki ce wa hum mukramuna, su ana girmama su. Idan ba gane ba sai ce fi jannatin na'im, a cikin aljannan ni'ima za a dinga girmama su.
Su aljanna.
Yan aljanna a gidan aljanna ma fi jannatin mukramun, a cikin aljanna ma ana girmama su. Mutum da sake ina fata an gane. Kamar yaya? Sai ce ala sururin mutaqabilin, akan gadajensu suna fuskantar juna. Suna me? Suna fuskantar juna. La yara ba'dhum qafa ba'd, sashin su baya ganin ƙeyan sashi. Duk wanda ya juya ma baya, ai dole ka ga ƙeyan shi ko? Yanzu ko matan gari misali, idan ta zo ta kwanta sai ta juya ma baya, ya kake ji? Wallahi ko dan ne yake kuka ta juya za ta bashi nono, sai dai ka daure kawai.
Mummunan ƙiyayya.
Amma da ko daɗi? Eh? To yan aljanna ba sa ganin ƙeyan juna, ma'ana ba sa juya ma juna
To sai
mutaqabilin, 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 suna fuskantar juna. Yudafu alaihim, sannan ana kewayawa a gare su, ala kullum minhum, ga kowannen su, bi ka'asin, da kofi wanda yake cike da giya. Huwal ina shine kofi bi sharabihi, kofi kuma wanda yake cike da abin sha, min ma'in, ko wannan giyan daga giya, wannan abin shan daga giya ne, ay min kamri, daga ainihin giya ne, ya jiri ala wajhil ardi, giyan kuma ga tana tana gudana a bayan ƙasa ka anharil ma'i, kamar ƙoramin ruwa, kamar da muka bayani.
Giyan tatacciya.
Ƙwarai kuwa.
Tana zagayawa.
Tana zagayawa ga shi nan kawai.
La ilaha illallah.
Allah na yau. Ima.
Allah ka mana haka.
Haruna. Haba mana. Haba. Allah ka mana arziki. A shiga aljanna firdausi. A bayda ladhatin. Sannan kuma ita fara ne kar, shine bayda. Fara ce kar. Giyan aljanna fara ce kar.
Kamar nono.
A'a, ai ta fi nono. Gashi ne ce ashaddu bayadan min al-labani. Ta fi nono tsananin haske. Farin ta ya fi nono fari.
Kaji abin da ka faɗa an ƙara.
Na fata gani ta fi nono haske. Lazzatan ay lazizatan lisharibin, mai masifan daɗi ne ga masu sha.
Allahu Akbar. Allah ka
Bala'in daɗi take da shi wajen masu sha.
Allahu Akbar.
Allah ka shayar da mu.
Amin.
Bi khilafi khamri dunya, sabanin giyan duniya.
Ana sha tana ƙona maƙogwaro.
Fa innaha karihatun inda shurbi, ita wari take yi lokacin da zaka sha. Kuma duk lokacin da ka sha kafin ka haɗe, Qur'ani sai ka ga mutum kamar zai kwalla. Saboda in ta zo sai ta toya ma mutum gudu kafin ta wuce. Ta ƙona wa mutum makogoro. Saboda haka mutum na sha kafin ya haɗe sai ka ga ɗauri.
Ai duk da yana da yawa lokacin da ya kurɓa wani.
Ina ga wari, ga ƙona makogoro.
Ga kusan da hankali. Ai lokacin da muke Wallahi sai ya ɗaure.
Ga maye. Sai ka ɗaure, sai ya ɗaure. Saboda tana zuwa nan wani tuƙuƙi za ta tafi da shi. Ga ta baka. Kaga shi yasa Allah ce kun ga ita ne, ita na aljanna bayda ne. Fara ne kar, ladzatul lisharibin. An gane da kyau? Saboda haka kaga ba irin giyan duniya ba.
Ba ana shan sukuri yayi ba. Ba madarar mu sukuri yayi wancan na magani. Ita ne ya kake jin ta maƙogwaron? Ya kake jin ta?
Sai wani ya zama da waje.
Sukuri yayi.
Kare da ke.
Ita na magani.
Akramakallah, kasancewan a duniya akwai 'yan boko scientist, sai su ce idan ruwa yana gudana a ƙasa, yana ɗauke da wasu cututtuka. To shi na aljanna da an ce yana gudana a ƙasa, to ya al'amari yake?
Na aljanna, tsaya. Na duniyar ma da yake gudana a ƙarƙashin ƙasa, yake gudana a ƙasa da kuma cututtuka. Ba shi muke sha ba? Ina suke a jikinka? Ina shi suke a jikinka?
Allah kare.
Na fata an gane da kyau. Ballantana kuma na gidan aljanna wanda shi a tace ki ba wani abin da ƙasan ma irin na duniya ne wai? Na fata an gane da kyau.
Ba kwata, ba wani. An ya maka kwata
Ko na duniyar ka kalla a tsarin Ubangiji, ai rijiyar ka yanzu a buɗe take. Amma tsarin Allah shine yanzu kana jefa guga, yana taɓa ruwan, duk wani ƙwaro ƙasa zai yi.
Gudu zai.
Ƙasa zai yi, shi ke ƙasa.
Zai yi.
Kai ruwan tanta ne ruwa za ka ji mutum sha. Da ka fara da a ce ma irin ɗan ruwan na guga zai ɗan zuba sirrin ya shiga yana taɓa ruwan za su yi ƙasa ne.
Allah da kawar su.
Shi yasa ma duk maganin da za a sa ya zama yana da alaƙa da zai kashe ƙwaro a cikin ruwa, To sai dai a yi amfani da lokacin da idan an saka, idan aka sa shi a cikin ruwan, an gane da kyau? To sai dai ya ƙasa. Idan ya ƙasa ya jira lokacin da su kuma ƙwarin za su taso, shi kuma ya kama su. Amma in ba ka ba, kan maganin na taɓa ruwan, su kuma za su yi ƙasa, da aka ba su mutuwa. Yasa ku tambayi, akwai wani abin da suke bayarwa na ana sawa a ruwa a rijiya.
Akwata.
Ka'idar shi ne idan aka sa shi a ruwan ma a cikin gugan, idan ka ɗibo ruwan ka zuba a cikin gugan, to za ka zura gugan ne. Idan ka zura gugan da maganin a ciki, idan ya shiga ruwan sai ka ɗora gugan a sama.
Haka yana ɗorewa.
Tarko kenan. A'a, idan ka ɗora gugan a ƙasa, to lokacin da gugan ya yi shiru, ruwan ya natsa, duk ƙwarin za su taso. Idan sun taso sai maganin ya kama su.
Amma dai jefa za a yi.
In dai jefa za a yi, ba zai ba. Sai dai in ƙasa zai yi, maganin ya cikin same su. Saboda abin da taɓa ruwan za su yi ƙasa. Ina fata an gane. Wannan kuma tsarin Allah ne, saboda Allah bai so mu cutu.
Wasu kuma dama gugan ne ake cikin a cika ya cimbule da shi sai ta can gaba. Shi gugan.
Ko kayan timbar shi inda ya tafi ƙasa a ranka daɗe, za su gudu, ƙasa za su yi su. Na fata an gane. Saboda haka sai dai in maganin ya jira in sun taso sama, sai a haɗa sama.
To ka ji na duniya ma ka ji kariyar da yake.
Allah ya sa mu dace. Balle balle wancan akar maka. Ina ne?
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قريب.
يقول أئنك لمن المصدقين.
يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Na'am. Kun ga Allah na bayani akan giyan aljanna ko? Sai ce la fiha gaulu. Babu gaulu a cikinta. Kun san gaulu? Suka ce shiddatul waja'i shine ciwon ciki. Ita giyan duniya tana sa ciwon ciki. Wasu malamai suka ce abin da ake ce ma ainihin algaulu shine as-suda'ur ras, shine ciwon kai. An gane da kyau, ita giyan duniya tana sa ciwon kai. An gane da kyau? Waɗansu malamai suka ce abin da ake ce ma gaulu shine jiri. Jiri. Jiri.
Maye kenan.
Maye kenan.
Yau. Jiri. Giyan duniya tana sa jiri. An gane da kyau ai. Ga sa, ga ƙona makogwaro. Ga wari. Ga sa ciwon ciki. Ga sa ciwon kai, ga maye.
Ga sa fitsari.
Ga sa fitsari.
Inda ake zai rage a jikin gurin fitsari. A irin jikin inda duk wani
Ai saboda shi ma cikin tana shiga ya san bala'i yau. To ita aljanna, giyan aljanna la fiha gaulu. Babu wannan jirin a cikinta. Ma yughtalu uqulihim, shine abin da zai rikita hankalinsu babu. Wala hum anha yunzafun, sannan kuma babu ainihin wato maye, babu ainihin wato maye, babu maye, babu maye tare da su, babu abin da zai sa su maye. Bi fatihi zai mabni lil maf'ul wa quri'a bi kasriha lil fa'il min nazafa sharib wa inzaf. Wato sai ce maka ana cewa wala hum anha yunzafuna ko wala hum anha yunzifun. An gane da kyau? Ai yaskuruna, wato shine ba sa maye. Bi khilafi khamri duniya, sabanin giyan duniya. Shine a wata aya zaka ji Ubangiji cewa la yusaddauna anha wa la yunzifun. As-sada'u kenan, an gane da kyau, ba ta sa ciwon kai. Sannan kuma ba ta sa su maye. Ita giyan aljanna. An gane da kyau? Ba ta sa ciwon kai ko ba ta sa me? Ba ta sa maye. Allah ka mana wannan arziki. Sannan idan mun lura da zirin ayoyin, akwai faɗin Allah yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in. Idan kuka duba cikin suratul Dahri ko kuma suratul Insan, Ubangiji subhanahu wata'ala da yayi bayanin yadda aljanna take. Wato, komun abin ka sai ka yi sha'awar wannan wurin. Ubangiji subhanahu wata'ala don doguwar magana ce, tun daga Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan inna nakhafu min rabbina yawman abu. Sai ce wa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya ce wa jazaahum, sai Allah ya saka muku bima, ya saka musu bima sabaru, sakamakon haƙurin da suka yi suka bi shi a nan duniya, sakamakon haƙuri da suka yi suka ki saba mishi, sai Allah ya musu sakamakon jannatan wa harira, da aljanna da kuma tufafi na alhariri. Sai ce me? Muttaki'ina fiha, ko? Kuma suna kashin gide a cikin ta. Ka san dole ka ga kashin gida.
Wadata ya gama.
Akwai alamar nutsuwa, ko ba gani ba? Muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna kan gadajen su, la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba sa ganin rana, wala zamharir, balle farin wata. Kullum ana cikin AC. Aka maka.
Ba Sanyi ba zai cutar ba.
Babu. Babu. AC ka taɓa ganin sanyi AC ya cutar da mutane? Ita ban ana sanyi sai ka san sai ka juya ta koma zafi. Idan ana sanyi, ana zafi sai ka juya ta koma sanyi. Irin yanayin jikin ka yadda kake buƙata ka zaka bata.
Dama yake dai sanyi da kullum ya zama maka sanyi kashi, amma ba lokacin kishin shi ba.
La yarawna fiha shamsan. Sai ce me? Wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwoyinta kuma a kusa suke. Inuwanta bai da nisa. Sai ce me? Qutufuha tafsira. Sannan qutufuha, ƴaƴan itacen kuma an hore su horewa. Na gaya muku ran nan, in kana kwance za ka iya tsinka, in kana zaune za ka iya tsinka, in kana za ka iya, ba wata wahala. Ba wata wahala. Duk komai na aljanna cikin sauƙi, a sauƙi za ka same shi. Wahalar ka riga ka sha ta, ka sha ta a nan duniya. Wahalar ka riga ka sha ita ce wannan. Ta isa, ta isa. Ina fata an gane da kyau. Sai ce me? Na? Za ta shi kenan.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون.
حسبتهم لؤلؤا.
Ni ko ban yadda ba.
ويطوف عليهم بآنية.
Wa yutafu alaihim, ba wa yatufu ba kenan ko? Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. Qawarira min fiddatin qadaruha. Allah ya ce wa yutafu alaihim. Sannan kaga nan ya ce yatufu ko? A wancan ayat ya ce wa yutafu alaihim, ana kewayawa a kansu. Bi aniyatin min fidda, da waɗansu kofuna na zinari.
Bayan wancan ɗazu?
Eh. Wa bi aniyatin, duk abu da kake so ga masu kawo mana masu ma hidima.
Eh.
An gane da kyau, eh, masu ma hidima. Bi aniyatin min fiddatin wa akwabin, da waɗansu kofuna, kanat qawarira, kofunan kuma na qawarir ne. Ka san qawarir? Ce kayan karau. Ya ce qawariran ɗin kuma, kayan karau ɗin kuma fa ba na tasa ba ne, min fiddatin, na azurfa ne. Kayan karau ɗin ma na azurfa ne. Yanzu zobe nan kana so ka sai na azurfa sai hankalinka ya tashi. To can kofunan kawai da za ka yi amfani da su, kayan karau ɗin da ke ciki ma na azurfa ne.
Akwai aiki a gabanmu.
Wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabil. Za a shayar da su ka'asu. Ka'asu ɗin nan shine kofi wanda yake cike da giya, wanda ita wannan giyan mizajuha zanjabil ne. Abin da ake gauraya ta a cuɗa a dama giyar da shi na zanjabil ne. Shine ainihin juice ɗin da ake haɗawa da shi. Sai ce me? Eh? Eh?
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Idan baka san zanjabil ɗin ba, shine shi maka ainan. Shi wani marmaro ne guda. An gane da kyau? Kun san marmaro? Ma'ana wani ido ne na ruwa da yake bulbulowa. Shi da shi juice ɗin daga gidan aljanna bulbulowa kawai yake shi. Ba wa kamfani da ke shi ba irin nan duniya. Eh? Fiha tusamma salsabil, ana kiran shi da suna salsabil. Da Allah sunan ba ya kai salsabil.
Bayan zanjabil.
Eh, to, salsabil ko. Bayan haka duka Allah ya ce ba wannan kaɗai ba. Sai ce ne, wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna. Akwai waɗansu yara kuma suna kewayawa, ababen dawwamarwa. Ababen dawwamarwa. Su yaran su karan kansu kayan ado. An ce su ne yaran da suka mutu ba su balaga ba. An gane da kyau ai. Yaran kaɗai kayan ado ne ko suna kewaya a gidan aljanna. Duk abin da kake so a baka za su maka. Allah da kansa ya ce, "Iza ra'aytahum." Idan ka gansu yaran, hasibtahum lu'lu'u.
Za ka yi tsammanin lu'ulu'u ne wanda ake watsawa. Yaran kawai kansu kayan ado ne.
Sun yi kyau, an gyara
Sai Allah da kansa ya ce ne kai, wa iza ra'aita samma ra'aita. Kaga idan ka ga wancan wurin, kaga in ka ga wurin nan, Allah ce samma ra'aita na'iman, a can ne zaka ga wata irin ni'ima wa mulkan kabira, da wani irin mulki mai girma. A can ne zaka ga wata irin ni'ima da wani mulki da ba irin shi.
Aliyahum siyabun.
Aliyahum thiyabu sundusin khudr wa istabraq wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban inna hadha kana lakum jazaa. Haka Allah ya ce musu duk in an gama shi, inna hadha kana lakum jazaa, wannan shine sakamakon ku, wa kana sa'yukum mashkura, shine ai sakamakon aikin da ku yi. Allah ya gode, Allah ya gode abin da ya ce ku kun kuma duk ko kai ne ka ce mutum yayi sai maka yadda kake so, ya kai zaka ji zuciyarka.
Ko leburan ne sai ma ka mishi ƙari kai sa.
Saboda ya maka me? Abin da kake so. Saboda haka Allah ya ce musu inna hadha kana lakum jazaa'an wa kana sa'yukum mashkura. Wannan ku ita ce aljanna da muke kiran ku. Ku yi haƙuri da wannan sha'awar duniya saboda ita. Yanzu da Allah bai kamata mu yi haƙuri da wannan fitinan na duniya don mu je mu shiga wancan ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba a ji gaba.
Kaji ana maganar aljanna ya kawo maganar mutuwa.
Ya haɗa mana da shi.
Sai ya saka mai da gidan aljanna. Duk yana duniya bai aure ba.
Ku zauna na ina ganin kare gidan shi.
Eh, wai ya mutu da
Dole auren mana kawai.
Za a bashi mana. Yadda bai dan taba nan ba, ai ya kamata ya bulle na ce zai taba su.
Wai yara yake magana. So na hidima.
Za a bashi mana.
Malam, to wannan yana cewa shi ya fi kowa ma takawa yanzu.
Eh.
Saboda yana ganin ma kila zai iya mutuwa ko gobe ne. Ya auren ku.
Allah ya sa mu dace. Ina ne? Ina ne?
Hakan ne hana shi auren.
Me muke cewa? Wa indahum ko?
Na'am.
Sannan wa indahum, a gurinsu su zuwa, wa indahum, a gurinsu suna da su yan aljanna kenan, qasiratu tarfi, suna da waɗansu mata waɗanda suke takaita kallo, suna da takaita kallo, mana ba sa kallon miji da ba nasu. Qasiratu tarfi, suna masu takaita ne, suna da waɗansu mata masu takaita kallo, ay habisatul uyun ala azwajihim, wato suna masu tsare idanunsu sai dai akan mazaje su kaɗai, la yanzurna ila ghairihim, su ba sa kallon waɗansu mazaje wanda ba nasu ba, li husnihim, eh, ƙwarai kuwa, li husnihim indahunna, saboda kyansu da suke da shi.
Ba ce to ai duka irinsu ɗaya kuma yanayin
Allah ne ya faɗa ba, kaka ce ma ni in ka zo maka ce Allah ya ce kansu ɗaya ne kuma cikakkun ƴan mata ne, da shi ne cewa kawa'iba atraba. An gane da kyau?
Ba wanda ba ta wanda ta gode.
Duka sa'annin juna ne.
Ba tsufa, ba mutuwa.
Babu.
Ba jinin haila.
Babu.
Ba Allah wa zai haka.
Ba rashin lafiya.
Babu.
Ba kashi, ba fitsari.
Babu. Ai ba damuwa kawai. Ai kudu wannan abin da kuka saba damuwa ne.
Sai wata na malam gaskiya ne aka ce duk irin yadda zuciyar ka zai ta kalla haka za ka kalle su. In kana so yau ka zo ka baƙaƙen mata ne, kana sha'awan baƙaƙen mata ne.
Za mu karanta. Ai a cikin nau'in kyau ba baki a ciki.
Amma da bature ya ce akwai black.
Allah ya
Rashin white beauty.
Da rashin white beauty. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma ai masu darajar ido. Darajar ido suke da shi. Ka san mata masu manyan ido sun fi kyau a zamani. Ai ga idan nan dan kwala dan kwala. Sannan kuma farin fari tas, baƙin kuma baƙin irin. Yawwa. Yawwa. Ina ba ta. Hisanul a'yun hisanuha, wato ma'ana suna da manyan ido, kuma sannan idanun suna masu kyau ne.
Ka annahunna, kai ka ce su, fil launi, a wajen launi, ka ce baidun maknun, kai ka ce wani kwai ne wanda aka taskake shi. Ka san yanzu gwaiduwan kwai, don Allah kana jin wani abu ne zai ji ta ƙasa. Kafin a taɓa ta sai an rasa abu nawa?
Abubuwa da yawa.
Za a asarar abu nawa? Sai an rasa ɓawon ko? To akwai wani kuma fata. Sai an rasa shi.
Wasu fata za ka ce.
Wasu to Sai an cire, sai an rasa shi ko?
Dan ba ɗaya ba ne.
Sannan kuma a zo wannan mai sunan shi ruwa.
Shi kuma totuwa.
Farin.
Bayan farin akwai yellow. Wai shi wani baki bakin nan ce. Ko shi na hawa shi.
Duk abin da Allah ya sifanta su kenan. Ma'ana kamar suna kunshe ne a yanzu haka. Ranar da ko za mu yi maka.
Malam, wannan yana bin Allah.
Ga ta muna kai akan wannan. Ga ta muna kai insha Allah. Allah ya samu dace. Ai, shine masturun birisha, wato an suturta su da wani ainihin wato risha, wani kayan kwalliya ko kayan ado an rufe su. La yasilu ilayhi gubaru, kura ma baya taɓa su. Kura bai taɓa taɓa jikinta ba, ta kai ne ba. Kura ma bai taɓa jikinta. An gane da kyau? Wa launuhu, launin sa wa huwa al-bayad, shine fari, fi sufra, wato wajen haske, ahsanu alwanin nisa. Akar magana. Nan gari ne.
Na?
Fari. Fari.
Ai da ka muna cewa black beauty.
Ayya. Ai da rashin fari. A gane?
Gaskiya ne.
Shine ahsanu alwanun nisa. Shi fari shine mafi kyawun launin mata.
Gaskiya ne.
Mafi kyawun launin mata to haske a kan.
Kowa ci fari ya ci rabin kyau mana.
Malam, matan ka huɗu ne ba kafa jika har ka dinga faɗi a cikin.
Na?
Ka su je ka ci.
To ka sani ko a cikin akwai irinta.
To ai wanda ba ita ba a ce.
A gane da kyau? Saboda haka mafi kyawun launin mata shine launin
Fari.
Kowa ci fari ya ci rabin kyau ko fari.
Fara.
Shi dai malam Shi dai San mace fara ya ɗauko asali ne.
fara ko? Za ji ka a waya.
Kamar yaya? To magani ko sai Allah ya sa mu wani san baka. Da ba ya ga baki ina za ka yi su. A gane da kyau? Baka san abin da duk kuka taru kuna so wani kuma sai ka gama shi yake so ba. Saboda ita ma wancan ta samu miji? Yanzu wani dogaye yake so kamar ni misali. Ko? To wani kuma sai Allah ya sa mai san gajeru. In ba ka ba gajerun ya za a yi da su?
Gaskiya ne, haka ne.
Allah ya shirye da mu. Fa aqbala ba'dhum, sai sashin su ya fuskanci sashi. Ai ba'du ahli aljanna, wani ɓangare na aljanna, ala ba'din, akan sashi, ya tasaaluna, suna tambayan juna, amma marra bihim fid dunya, game da abin da ya shuɗe musu na rayuwar duniya.
A can.
A tunani.
Yanzu idan uwar gida ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu duka an shiga aljanna, sai a taru kawai na tafi garin duniya. Lokacin da kake zuwa mai firar da ka tafi wurin tafsiri, ba ji daɗi ba. Ba ji daɗi ba wallahi. Haka muke ta zaune a gida shiru baka. Gashi Allah ya saka mana da wannan. Kai mun gode wa Allah. An gane da kyau ai. Muna son ayi kaza, ana son ayi kaza. Kaga duk abubuwan da muke ta buƙata a duniya ba a samu buƙata aikin nan.
Malam, ga hanyar da ya kamata ka ɗibo kuɗi ka ƙi kuɗi ka kawo mana.
Sana'a kuma. Ai damuwa ne. Sana'a ta ce akwai samu akwai rashi. Ai damuwa ne. Kuma ana yin sana'a ne ai ina ce saboda a ci, a sha, a yi sutura. To tun da Allah ya maku.
Ya ce, malam, ka yadda kuɗi ka ƙi kawo mana kuɗi.
Ko abin da ka furta kana da buƙata.
Gashi nan ne.
Kura ba ce ba ne ba. Ba ce ba ne.
Wacce ka ƙi aiki da kuɗi ka samu mana kuɗi.
Allah ya shirye mu. Saboda haka za a riƙa yin firan duniya. Na fata an gani, ana tattaunawa. An gane da kyau? Lokacin da muka shiga matsala kaza, muka shiga matsala kaza, mu yi haƙuri. Kana da hanyar da za ka samu kuɗi, kaki. Kai da ka tsaka haƙuri ka ba Allah. Ashe Allah na tara mana ne a nan. Ka ga irin ni'imar da muke ciki. Kai, alhamdulillah alladhi hadana li hadha. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirye da mu wannan. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba dan Allah ba, ya za mu yi mu samu wannan daraja?
Ba dan taimakon Allah ba, ya za mu samu wannan garaɓasa haka?
Malam, duk da larabci.
A lahira ai ba a Hausa.
Allah ya shirye da mu. Allah ya shirye da mu. Allah ya mana dacewa da shiga gidan aljanna Firdaus.
Amin ya Allah. Kuma kamar da kowa ya sani, babba abin da ke tada hankalin ɗan adam a duniya a yau maganar cefane ne.
Cefane ne.
Duk wanda ya fi cefane sai ya natso shi da kwanciyar hankali ne. Kuma ba a ta ɗauki.
Ai duk wanda fi ƙarfin cefane ka kalle sai ka ga alama a jikin shi. Kawai in dai ya fi ƙarfin masara da shinkafa, kana kallo sai ka ga alama a jikin shi. A jikin shi za ka ga alama.
An ce wa ya ce wa
Ai kana kallon shi kawai sai ka ga alama.
Gaskiya da gaskiya ne wallahi.
Saboda haka, to a can fa kar ka manta, in kana buƙatar lahama ɗaya ne akwai. In kana buƙatar lahama sauro akwai. In kana buƙatar lahama bakara akwai. In kana buƙatar lahama kabushu akwai. Duk abin da komai kake so akwai.
Cow tail, cow fish.
Komai akwai. Ina fata an gane.
Na san ba su malam, na san ba su malam, wannan abubuwan da ake wasu gani suke kaman kawai na turbuɗe mutum a kabari ba sauran wata rayuwa ne. Shi ya suke ɗaukan kawai gara su wannan rayuwar kawai su mutu. Amma ba da haka malam, duk wanda a shimfiɗa yi wannan lissafin. To me
Ko zaɓi a baka.
Kuma ya gaskata a ran shi.
Ya tabbatar da cewa kuma akwai. To me zai dare ka?
Ko zaɓi a baka ce ka zaɓi ne, kai ka zaɓi, kawai da za ka zaɓa.
Nan kwana nawa ne an
Kwana nawa ne? Yanzu ma misali idan ka kalla, mu fa yanzu manya ne. Mu yanzu manya ne.
Malam, mutum yana ganin
Idan ka kalli shekarun kuma kwata-kwata daga shekara 20 zuwa yanzu, lokacin shekara 20 a cikin rayuwar, sauran me?
Wani ya kama a can na ganin babu ba irin masa'a ɗin nan. Irin nan na ɗibi kuɗin haram na sai mota na
Wurin ne ai can da abin da kake da shi ina da shi. Sai dai kawai da yake muka hadda da yawa, mun Allah ya taimake ni na fi ka hadda kawai kai sama.
Malam, wannan ma riga ta
Ko haka ba? Baka da na sani. Kana da na sani da na hadda.
In liftan gidanka ta sauko ta ɗauke ta kai Na kai ziyara.
Ka ji ziyara.
Allah ya shirye ku. Sadaka za a tattauna ana firin duniya, ina fata an gane da kyau. Ga ma yadda sakamakon firin zai kama.
Na.
Qala qa'ilun minhu, sai wani mai magana daga cikin sa ya ce, ah, inni kana li qarin, ai kuna da wani aboki. Na kuma da aboki na.
Aljanna.
Eh. Kai. Tunda ba shi a aljanna ba.
Akwai matsala ke.
To wallahi yana can. Ko haka ba?
Malam, ina ce aljanna an ce akwai na ɗaya, akwai na biyu, mataki mataki ne.
Ai, don aka maka Allah. Yanzu kai irin aikin da wani yake yi, ai ka san ba irin naka ba ne. Kuma irin aikin da kake yi, ai ka san na wani ba naka ba ne. Ko ka shiga
Wai da kace aboki ne ce in ka tana na ce ka ɗan duba na ƙasa ƙasa. Kai kana can ƙwaƙwalwa ne kana sama.
Ok, kamar yan aljanna kenan.
Kamar yan aljanna.
To ai barka je yanzu ba wai abokin ɗan aljanna ke nufi ba. Ka gane da kyau? In ka ji an ce ƙarini, to shi ƙarini ai shi da aboki kenan. Ka gane? In ka ji an ce ƙarini, ai abokin kirki ba ce mai ƙarini. Ka gane? Eh? Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Eh?
Ci gaba malam.
Saboda haka ya ce inni kana li qarin, ina da me? Ina da wani aboki kuwa. Ina da wani aboki. Sahibu, wani aboki yunkirul ba'sa, yana musa tashin kiyama. Yana musa tashin kiyama. Yaqulu li, yana ce min tabkitan saboda kunyatarwa, a innaka la minal musaddiqina bil ba'si, yanzu kai kana cikin masu gaskata tashin kiyama? Haka yake ce min lokacin a duniya. An gane? Yaqulu a innaka la minal musaddiqina bil ba'si, kana cikin masu gaskata tashin kiyama, kai ka yadda? A iza mitna wa kunna turaba, yanzu idan mun mutu mun zama kasa, wa izaman mun zama kasusuwa, a inna la madinu, mu za a dawo da mu a yi mana hisabi kuma? Mu ne za a yi wa hisabi kuma? Kaga yana me? Yana gaya mun haka. An gane da kyau? Na'am.
Ya kamata mu fara a lokaci.
To, an gane da kyau? Ai majziyuna, yanzu mu ne za a yi ma sakamako, muhasabuna, za a yi mana hisabi. Ankara zalika aidan. Ya musa wannan haka ko ba ya musa ba kenan? Qala zalika alqa'il li ikwanihi. Sai wannan mutumin ya ce ma ƴan uwansa ƴan aljanna, hal antum muttali'un? Don kaga yana ba su labarin abin da suka yi a duniya ne. Kusan cewa za a yi firan duniya. Abokin yana ce mun a iya qulu a innaka laminal musaddiqina a idza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamadinun. Sai ce ma ƴan uwan shi ƴan aljanna, hal antum muttali'un, ko za mu leƙa shi? Eh, mu ga halin da yake ciki.
Hal antum muttali'un? Ko za mu leƙa mu gano halin da yake ciki? Ma'i, wato muttali'una ma'i, za ku leƙa tare da ni ila nari, zuwa wuta, linanzura halahu, don mu ga halinsa. Fa yaquluna la, sai su ce a'a, mu ba mu buƙata, ba za mu leƙa shi ba, ba za mu leƙa shi ba. An gane da kyau? Fattala, sai ya leƙa.
Shi da abin ya kama.
Eh, fattala, sai ya leƙa. Zalikal kayan shine wannan maganar ba'da kuma kuwal janna, zai leƙa ne ta wata window ta aljanna zai leƙo. Fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ga shi a tsakiyar wutan jahim. A tsakiyar wutan jahim. Allah ka tsare mu. Idan ya gan shi wasu tsanara a tsakiyar wuta, qala lahu, sai ya ce masa, tallahi, na rantse da Allah, in kitta la turdin, saura kaɗan ka hallaka ni, saura kiris ka hallaka ni, saura kiris ne ka hallaka ni. Allah ya kare ni. Ai qarabta liturdin, ka kusa hallaka ni, tulika ni, ka halakar da ni, bi igwa'ika, da wawanci irin naka. Walaula ni'matu rabbi, da ba din ni'imar Ubangiji na ba, alayya, da ya gare ni, bil imani, ya azurta ni da imani, la kuntu minal muhdarina, da yanzu ina kasance a cikin wanda suka halarci azaba. Ba din rahmar Ubangiji ba, ba din ni'imar da taimako da Allah ya ba, da yanzu ina tare da kai. Walaula ni'matu rabbi la kuntu minal muhdarin. An gane da kyau? Yana wannan sai mu tsaya.
Na'am.
An gane da kyau? Tsaya. Kun gane yanzu kenan har ana tattaunawa ko? Sai dai ni akwai kuma wannan leƙa wanda zai, kun san me? Video call ne. Video call ne.
Skype kenan.
Eh, video call ne.
Na.
A yana gidan shi aljanna zai, yana gidan shi aljanna zai hango ai. An gane ko? Video call ne.
Kamar irin magi
Video call ne.
Ba ma gici ba ne.
Video call dai.
Kana yin WhatsApp?
Ba zai gane karatun ba. Shi ne yanzu za ka yi magana da mutum a Saudiya, amma kana kallon shi kuma. Kana kallon shi, yana kallon ka, kuna magana. Yanzu a hakan nan yana kallo na haka.
Mubarak a can wajen.
An gane da kyau? Kan za ka duk yanayin da ya yi, kai kuma za ka gan shi. In yana zo za ka gan shi, yana kwance za ka gan shi, kuma kuna magana kana kallon shi.
Skype.
Qur'ani kenan. Kaga Allah na yin ishara abin tun kafin a san za a yi wani wayan ko wani abu. Amma Allah ya ishara.
Wani mutum malam a kasuwa zai sai tinkiya. Yana Saudiya, yana cikin harami, gashi muna kallon shi. Shi kuma yana cewa zaɓi wannan, ana nuna ga shi kawai an buɗe wayan kawai ga tinkiya, yana cewa wannan, a ɗauki wancan, a bar wannan kawai. Wannan ga wannan.
Ka gani?
Kawai.
Kaga ana haka ko? To shi ne shi ma a gidan shi ne, shi ne gidan aljanna shi. Yanzu ba za ku zo ku leƙa ba ku ga halin da yake ciki, sai ce a'a. Sai ce to ai ko sai na leƙa. Sai kawo shi. Sai kawo Da ya sacin, ya kira zai sacin.
Ya sacin ɗin shi.
Fattala. Fara'ahu fi, sai ga shi a tsakiyar wutan jahima. Sai magana da shi ce, tallahi, na rantse da Allah, in kitta la turdini, saura kaɗan ka halakar da ni. Walaula ni'matu rabbi, da ba din ni'imar da Ubangiji na ya mun ba, la kuntu minal muhdarina, da na kasance cikin wanda za su halarci azaba. Allah ya kare ni. Allah ya kare ni. Allah ka shirye da mu.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangane da karatu da ake ɗauka, ana shirye-shiryen in an kammala shi za a sai da memory, audio da video a haɗe, kuma shi mai aikin zai yi bayanin kuɗin kowane memory. Mai wa ƙila 8 giga ko kuma 16 giga, kun san bidiyo na nauyi. Da ana shirya mutane mu yi tattalin kuɗin siyan wannan abin saboda muhimmancin shi. Zai zama complete tafsir na wanda aka fara gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu dace.
Wannan kun ga yana da cikin abin da zai ƙara ma shi mai aikin ƙwarin gwiwa misali. Amma sai mun saya, ko ba haka ba? Idan ya zo ya wannan aikin an bashi da shi, me amfanin shi a wajen misali? An gane da kyau, kake zama mishi me? Asara kuma. Ma'ana asarar dukiyar da ya kashe. Duk da muna fata Allah madaukakin sarki zai canja mai wanda tafi ta alkhairi. Amma dai almuhim siyan zai ƙara mai ƙwarin gwiwa akan shi. Kuma sannan siyan zai taimaka kai kuma kana gida zaka je ka ji da iyalanka. Ba a yi da su ba, amma kuma zaka kunna su ji kamar an yi da su suna ji. In bidiyo ake buƙata zaka buɗa, zaka kunna su gani. In kuma audio ne ma, ko tana girki zaka kunna mata ka sa, ko a MP zaka sa. Ina fata an gane. Tana girkin ta kuma tana jin tafsiri. Ina ganin wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Haka in mun kammala, tun da an kusa zuwa kan gefe, don Allah kowa ya ƙoƙari ya siya. In Allah ya yi mana siya. Allah ya sa mu dace.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.